أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد الفاتح الهاتم وعلى آله وصحبه والتابعين لمنهاجه إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم. To alhamdulillah, gashi saboda ruwa yanayin da aka samu kai, wanda muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da irin wannan wakacin dama a shekarun da suka huce sai a yi na ana ruwa ko a kwan ana ruwa, amma bana sai ya zama ruwan bai kai haka ba. To amma alhamdulillahi a wannan rana Allah ya shayar da mu, ba wanda yake da iko ya saukar da ko da ɗigo ɗaya in ba Allah ba. Shi yasa wannan baiwa ce ta Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sanya duk gurare da yawa ma da ake ta faɗa cewa akwai buƙatar ruwa, ya sauka musu da ruwan, ya inganta musu damuna, ya inganta mana damuna. Allah subhanahu wata'ala ya inganta lamuran musulmi a ko'ina. Allah subhanahu wata'ala ya yi mana duk wani tsanani, ya yi mana duk wani abin ƙi. Alhamdulillah, saboda ganin halin da ake ciki gashi da yawa wanda suka samu su halarci karatun ba su sami zuwa ba. Shi yasa nake ganin ainihin wanda aka saba yi yau da gobe a irin wannan ranar kenan, wanda daman ana wato alfiyatu ɗariƙi ne da kuma askari da kuma wato alfiya ta ɗan Malik ta nahau. To ko a ajiye wannan ta dibi wani abu wanda yake ƙari ne, wanda wato kamar akan abin da ake na musamman na ranar Talata, wanda a nan ne ake tasirifi, kuma aka ɗauko littafi babba wanda Shehu Abdullahi Dan Fodio yake faɗa a nan ƙasar, wato a wakacinsa ba littafin da ya fi muhimmanci da ɗalibai kamar sa, ya fi kowanne muhimmanci. To alhamdulillahi Allah ya mana baiwa mun fara shi, ko da dai ba a kai ko ina ba. To amma shi kansa a ce an fara ka ganka a hanya ta alheri, shi kansa wata baiwa ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala. An ba Allah ne ya bawa baiwa ba, ba zai ga kansa a wani hanya ta alheri ba. Wala la farla alaikum wa rahmatuhu ba zaka minkum min hadina ba da. Shi yasa muna godiya ga Allah ga wannan. Shi yasa abin da ya shafi shi tasrifin fi'ilai za mu duba. Shi a farko an karanta baitin da yake cewa bi fa'alalal fi'lu zut tajridi aw fa'ula yati wa maksura ainin aw ala fa'ala, ay talamiya, cewa shi fi'ili mujarradi iri huɗu ne. Akwai wanda yake ruba'i guda ɗaya, shine fa'alala, wanda mai sharhin Bahar yana ta bayani ne akan wannan fa'alala ɗin. Duk karatun da muka yi a baya akan bayanin fa'alala ɗin nan ne, har yau ba mu gama wannan ba. To wanda bayan nan ya kawo cewa akwai fa'ula, akwai fa'ila, akwai fa'ala. To yanzu abin da muke so mu duba ɗan ragowar lokacin da ya rage mana kamar minti 10, kusan minti 10 haka kafin lokacin isha, a izafin Sabbi hisba rabbikal ala, wato izifi na 60 ko izifi na ƙarshe a Ƙur'ani, mu duba mu ga fi'ilan da suka zo ya auna aunan su yake. Kuma akwai wani ƙarin bayani, shine ana faɗa nau'o'in fi'ili shi sulasi masalan ma iya cewa iri biyu ne. Akwai wanda yake sahihi, akwai wanda yake mu'talli. Akwai sahihi shine wanda yake ingantacce, wanda gaba ɗaya a cikin haruffansa guda uku ba ɗaya daga cikin haruffan illa, wanda haruffan illa guda uku ne, alif, waw, ya. To ya zama da haruffan uku ba wannan. Sannan kuma akwai mu'talli, shine wanda ɗaya daga cikin haruffan ya zamo alif ne ko waw ko ya. To wanda shi alifi bayan da za a iya zo a farko, amma wo yakan zo a farko kamar irin su wa'ada wasala, ko ya takan zo a farko kamar ya na'a ko ya sara. A haka nan sukan zo a tsakiya, misali kamar awira ko gayida ko haifa ko ƙala ko ba'a, duk wani alif harafin illa ya zo a tsakiya. A gayida ya ce ta zo a tsakiya, a wira wau ne ya zo a tsakiya. Kamar ƙala a iya cewa alifi ne, ko da dai nan gaba za mu fahimci cewa duk inda kaga alifi a irin nan to asalinsa ko dai ya zama wau ne ko kuma ya zama ya. Kamar ƙala asali ƙawala ne, alifin nan wau ne. Saboda me? Saboda ko ba su zan aka tashi kawowa ƙaulu ake cewa, ƙaulu ya nuna shi waunu a tsakiya. Kamar ba a asalinsa alifin nan ya ne, baya'a ake cewa, Saboda ma in an tashi kawo masdarin ya ake cewa bai'u, bai'u ake cewa. Haka ma kuma ƙarshe yakan zo alifi, amma wannan alifin dole asalin sawo ne koya. Yanzu misali kamar maura ko sara ko ƙwara, duk wannan alifin da ya zo a ƙarshe ya ce, shi ya sa ma a tsarin rubutu ake rubuta ya ara sai dai a yi alif ja a sama. Kamar da a ko da na, wannan ko wau ne asalin da a da awa, saboda an tashi kawo masarin ma ake cewa da awatu. Haka nan da na asalinsa da nawa, in an tashi kawo masarin ya ake cewa dunuwu, dunuwu. Ya me ina ne mai ashiriniya ya kawo dunuwu? Da arzai ana ashiriniya sosai ko ƙofa mazugar ne. A ina ne ake shiri da yawa ya kawo dunuwa wastifa'in la dunuwa makanatin ko a babun dal harafin dal ko wa karkana fi halatihi laysa yabudu dunuwa wastifa'in la dunuwa. Kaga masarin da na da wa ake rubutawa, wanda wannan yake nuna mana ashe da na asalinsa da nawa. To an faɗa cewa fi'ili sulasi iri biyu ne, akwai sahihi akwai mu'talli. To shi sahihin wanda shi ne wanda gaba ɗaya a cikin harfansa guda uku ba alif ba wa baya, to shi kuma iri uku ne. Akwai sahihi salimi. Wanne ne sahihi salimi? Shi ne wanda gaba ɗaya bayan ba harafin illa kuma ba alhamza kuma ba tar'ifi, ma'ana ba shadda. Ina misali kamar raraba ko katala, raraba ko katala ko sajada ko ka'ada, duk wannan filai ne sahihai salimai. Sannan ana samun fi'ili sahihi mahamuzi, shine wanda yake ba harafin illa amma akwai alhamza, wanda alhamza ta yi ta zo a farko kamar akala, shi irinsa sai a ce mahamuzul fa'i, fassace, wato harafin da yake matsayin fa shine ya zo alhamza. Akwai kuma ta yi alhamza ta zo a tsakiya kamar sa'ala, ya tambaya, to shi kuma irinsa ana kiransa mahamuzul aini. Ta yi alhamza kuma ta zo a ƙarshe kamar ƙara'a, shi kuma ana kiransa mahamuzul lami. Duk wannan dai fi'ilan sahihai ne amma mahamuzai. Sannan nau'i na uku na sahihi shine wanda ake kira sahihi mura'afi, wato wanda yake an maimaita harafi a ciki, kamar irin su radda, madda, hanna, malla, ɗalla, duk wa'annan sahihi ne amma mura'afi, saboda radda asali radada, haka nan madda asalinsa madada, hanna asalinsa hanana, ƙalla asalinsa ƙalala, sai aka haɗa harufan guda biyu aka mai da su shadda. To wannan shine nau'o'in sahihi uku: akwai sahihi salimi, akwai sahihi mahamuzi, akwai sahihi mura'afi. Sannan shi wanda yake mu'talli mai illa, shi kuma yana da nau'o'i iri biyar. Iri biyar. Nau'i na farko shine wanda ake kira misalu. Misalu, wanda shi misalu ɗinnan shi kuma a kansa ya kasu kaso biyu. Akwai misalul wawi, shine wanda aka fara da kamar wasala ko wa'ada. Akwai misalul ya'i, shine wanda aka fara da ya kamar yasara ko yana'a. Sannan akwai ajwafi, wanda ajwafin nan yadda aka fara faɗa ya kasu gida biyu: akwai ajwafi wawi, akwai ajwafi ya'i. Ajwafi wawi shine kamar ƙala kana. Ajwafi ya'i shine kamar sara ba'a kala. Sannan kuma akwai na uku daga nau'o'in mu'talli, shine wanda ake kira naƙisi, shine wanda ƙarshensa alifi, wanda an faɗa a baya cewa shi naƙisin iri biyu ne: akwai naƙisi wawi kamar da a ko da na, akwai kuma naƙisi ya'i kamar ƙara ko sara ko mara. Sai kuma nau'i na huɗu shine wanda ake kira lafifi mafaruƙi, wato wanda harafin illa guda biyu ne ma suka zo a ciki, amma kuma sai ya zamo a rabe. Harafi na farko harafin illa, harafi na biyu harafi sahihi, harafi na uku harafin illa, shine ake kira lafifi mafruqi. Ina misali kamar wa'a, wa'a ko waliya. Wa'a lafifi ne mafruqi, waliya lafifi ne mafruqi.
Sannan akwai lafifi makaruni, shine na takwas, shine wanda harfan illan suka zo a jere, wato ya zamo da ainihin fi'ilin da lamun fi'ilin, ma'ana da harafi na biyu da kuma harafi na uku da harufan illa ne. Ina misali kama awa ko hawa. Hawa ina ne mai 20 ne abu mai faɗi hawa? Wannan ne ba a kawo shi ba sai a rufe karatun. Ina ne ya faɗi hawa? Hawa kulla majdin ko lilwara wa jalalatin waje tunda wannan a harafin alhamza ne ma ko waje bi ayatin mahat kulla qalatin faman shakka fi fa wa hilfu dalalatin ko afil haqqi shakkun ba'da alfi dalalatin taqaddama ha zikrun ko madad dahari yuqra'u. To wannan nau'o'in fi'ili kenan guda takwas. Amma yanzu tunda lokacin ya taho, sura ɗaya kaɗai za mu duba mu ga a nau'o'in fi'ilin nan sulasi guda takwas guda nawa take da su. Ita ce suratul a'la ta farko ko a cikin surori izifin sabbihi sura nawa ce? Surori guda nawa ne a cikin izifin sabbihi? In ka faro tun daga a'la, gashiyati, fajari har ka zo falaki, nasi, surori nawa ne? Surori 28 ne ko? Surori 28 ne ko? Haka ne? In ka hada da ɗariki 29, in ka hada da fatiha ya zama 30, surori 30 kenan ko? To ita suratul a'ala nau'o'in fi'ilan nan sulasiyai guda takwas iri nawa take da su? Sabi su arbikal ala, a wannan ayar gaba ɗaya ba fi'ili sulasi. Sabbihi fi'ili amri ne wanda yake daga sabbaha fa'ala, ruba'i ne ko? Allazi khalaqa fasawwa. A wannan aya ta biyu mun gamu da fi'ili sulasi shine khalaqa. To a nau'in fi'ili sulasi guda takwas, shi khalaqa wani iri ne? Eh? Sahihi ne salimi. Halaka sawwa shi wannan mazidin sulasi ne, ba a kansa muke magana ba. Sawwa awan fa'ala ne shi ko? Sawwa awan fa'ala ne. Wallazi qaddara, qaddara shi ma ba sulasi ba ne, fa'ala ne. Fahada, hadafa mu'talli ne. A cikin nau'o'in mu'talli guda biyar wanne? Ehin sai ake kiransa kaga haka ne. Eh? A ajafi ai wanda ainin ne mai illa, kamar irin su kala, kana, mala, ba a su ne ajofai. Naƙisi ne wani iri? Ya'i, naƙisi ne ya'i, saboda masdarin ma ya ake cewa hadiyu, hadiyu, akan ce hadiyu ko?
Me bambancin su da huda kenan?
Eh?
Me bambanci da hadi da huda?
Duk masdarai ne. Ko suna cewa huda ɗin suna ne na masdari, hadiyu ɗin shine ainihin masdari, hadahu hadiyan, tunda daman fa'ala mura'a muta'addiya masdarinta ya fi zuwa da awon fa'alu ko? To, wallazi qaddara fada, wallazi akhraja, akhraja shi ba sulasi ba ne ko? Ruba'i ne, awon af'ala ne, mar'a faja'alahu gusa'an. Ja'ala bana iri ne? Sahihi ne salimi. Ja'alahu sahihi, ja'ala sahihi ne salimi. Sanuqri'uka a qara'a ruba'i ne, ba akan sa muke magana ba. Falatansa tansa murari'i ne, ya marinsa yake nasiya ake cewa nasiya ciwo na iri ne. Eh, amma ba cewa muka yanzu a faɗi a wani a nan ba, kawai a cikin nau'o'i takwas wanne ne? Naƙisi ne ya iya ko? Nasiya yansa falatansa illa ma sha Allah. Sha'a wani iri ne? Ba lafifi ba ne gaba ɗaya, mahamuzi ne ko? Mahamuzi ne, mahamuzi ne, mahamuzin lami ne. Ta wani wajen kuma sai a ce ajofi ne, Wanne iri? Ya iya ajafi ne ya iya illa ma sha Allah. Innahu ya alamu murari'in alima ne, alima fa'ila sahihi ne salimi. Wa ma ya hafa, ma ya hafa murari'i ne, marin hafiya ake cewa hafiya.
Naƙisi ya yi.
Naƙisi ne ya iya ko? Shi ya hafa murari'in ya zo a ƙur'ani, amma marin ko ya zo a ƙur'ani hafiya. Akwai hafiya marin ya hafa kenan a ƙur'ani ko babu? Ba kama ake so ba, tabbas magana ce ta tabbas ko da akwai ko babu. To ma fa wani yassiruka yassara, wannan shi ruba'i ne, ba a kansa muke magana ba. Lizzikira fazakir shi ma ruba'i ne. Zakara in nafa'a, nafa'a wani iri ne? Eh, sahihi ne salimi. Sai ya zakaru shi wannan ba sulasi ba ne ko? Man ya hasha hashiya ake cewa, naƙisi ne ya yi shi wannan. Kaga ga murari'insa ko a suratul Yasin gashi nan ko? Malam Sako, Yasin nawa kake a kullum? Inna ma masa'un alaihimu an zartahumu an lam tunzirhu la yu'minun. Inna ma man ittaba zikra wa hashiyar rahmana bil ghaib. Kaga shi ta zo ana a sai zakaru man yahsha wa yatajannabu, tajannaba shi huma ne ma al-ashqa allazi yasla, yasla murari'i ne, marin saliya ake cewa saliya. Wanda iri ne shi? Naƙisi ne ya yi. Summa la ya mutu mata wani iri ne? Eh, ajwafi ne. Wani iri? Eh,
Ajiya ne ya yi.
a da ya yi ne sai a ce la ya mitu. Kaga ya mutu aka ce, kuma ya matsarin ma ake cewa mautu. Ai ajofi ne wawiye. Wa la mutu ba wa la ya haya hayiya.
Naƙisi ya yi.
Ayan ya huce nan. Ai harfin ilan ha guda biyu ne.
Ya
Lafifi ne makaro ne ko? Lafifi ne makaro ne hayiya wala haya. Kad aflaha shi ruba'i ne aflaha. Man tazakka tazakka ta fa'ala humasi ne shi. Wa zakara, zakara fa wani iri ne? Sahihi ne salimi ko? Fa sallashi ruba'i ne. Bal tusiruna asara ruba'i ne. Wal akhiratu khairun wa abqa inna hadha la fi suhufil ula su Ibrahim Musa. Iyaka fi'ilan kenan, duk wannan ayoyin guda uku na ƙarshe ba fi'ile ko? Wal akhiratu khairun wa abqa ba fi'ile, inna hadha la fi suhufil ula ba fi'ile, sufi Ibrahim Musa ba fi'ile ko? To a wakacin ya ƙure, amma dai sai a je a fidda fi'ilan gaba ɗaya guda nawa ne kenan, kowane nau'i wanne ne a cikin nau'o'in da muka faɗa guda takwas, guda nawa ne ba mu samu ba, guda nawa muka samu, sai a fitar. A aje a fitar a kawo, aje a fitar a kawo ko? Haka ya fi sauƙi ko? Waye zai karɓa? A'a, wannan sura da muka yi, ai sauran za mu ba a hankali ko? Yawa, ko kai za ka iya fitarwa a 30, kai da kai da rasatul islamiyya, ko ba da rasatul islamiyya kai wa ko a bai da kai ka sake ɗin wanda matso da wannan ɗin nan gaba kaɗan ko. Bismillah.